Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kowa ya daka tabado. Kashi na 30. A nan ya zauna ya ci abincinsa yana tunani kala-kala. Ya zai da yarinyar nan? Yankewa ya gidansa kawai zai kai ta ya ajiye ta. Ai ya yi mata ƙoƙari. Banda ya ji an yi zancen kisan kai, ai da sai dai ta je can ta ƙarata. Yanzu ma haushin maganganun da ya ji a can yake yi. Ba don halinta ba ya mata oda abinci. Dan ya san ba za ta rasa yunwa a tattare da ita ba. Yadda ya ganta ko zai ko zai ɗin nan idanu duk sun furfuto. Yana shiga motar ya ajiye mata leda akan cinyarta. Ya ji godiya da ta yi mishi amma bai tanka mata ba. Hanyar gidansu ya nufa da ita, in ta ga dama kar ta zauna ta ƙara guduwa. Yadda ya mata garanto ɗin nan, wallahi da duk inda take sai ya nemo ta ya mammare ta, sannan ya kai musu ita, in ya so su kulle ta a gaji da riƙonta. Wataƙila tun da can bata gane inda suka nufa ba, sai da suka karya kwana shiga unguwarsu. Gida? Ya ji muryarta a kiɗime. Gida za ka kai ni? Ta saka mashi kuka. Ka ajiye ni a nan, ni dai ba zan je gida ba. Ya yi ƙoƙarin ya share ta, amma ya ji ta danƙo hannunsa kamar mai shirin cire hannun nasa daga cikin sitiyarin. Hannun nata ya bi da kallo zuwa kan fuskarta, kafin ya banka mata harara. Ta yi saurin ɗauke hannunta. Ashraf ta so kira tun farko, amma da ta tana rabuwarsu sai ta ji gwanda ta ƙyale shi. Tana son ta ajiye last moment ɗinsa a cikin ƙwaƙwalwarta. Yadda ya riƙe ta, ya rungume ta a jikinsa yana gaya mata kalamai masu daɗi. Idan ta kira shi sai ta ce ga ta a police station? Ta ga fa matarsa. Gwanda ta kama kanta, ɗan guntun mutuncin ta kar ya zube. Sai ta kira Munir. Bata san abin da ya sa ta sa mishi kuka ba, ko don ta ɗauka zai kashe ne idan ya ji ita ce. Ta ji dai ɗan sandan da ya karɓa yana yi masa bayani. Ya ce yanzu zai taho baya gari, zuwa azahar zai ƙaraso. Abin da ya ce mata kenan. Ni kin ga ƙarfe 8 zan tashi, amma idan ya zo zan dawo. Ta yi mamaki matuƙa da jin haka. Da gaskiya Munir zai zo? Daga Bauchi? Sai kuma ta dinga jujjuya lamarin a cikin ranta. Idan ya zo me zai ce mata? Me za ta ce mishi? Ya za ta yi? Saboda kar tunani ya mata yawa sai ta juya ɓangaren da Ruki ke zaune. Ta zama wata shiru-shiru ba ta son magana. Firdausu ba ta san mutuwar Ahmadu ba ce ko kashe shin da aka ce ta yi ne ya fi dukanta. Ya Munir ya ce masa zai zo. Kai kawai ta iya gyaɗa mata. Ita ba ta da wanda za ta kira ya zo. Ba ta kuma da halin ɗaukar lauya. Inda ya Munir ya zo, za ta yi mishi maganar Ruki. Idan Allah ya taimaka sai a gano gaskiyar Rukin. Gabanta ya shiga faɗuwa lokacin da aka ce mata ɗan uwanta ya zo. Ruki na kwance tana bacci ta miƙe ta fita. Tana sauke idanunta akan shi sai du ta ji ta diririce. Kamar tsoron shi ya shige ta. Ta ga yadda ya kalle ta ya ɗauke kai. Sai abin ya mata ciwo har ta ji kamar ta yi kuka. Tunda ta zauna bata ƙara ɗago kanta ba, duk da lokacin da aka ɗauka. Tana dai jiyo muryoyinsa har aka ce mata ko ba za ta bi shi ba. Ya yi mata ɗan nisa, saboda haka sai da ta ɗaga ƙafa ta haɗa da gudu sannan ta riske shi. Bata shigar mishi mota ba don kar ya fara zazzaga mata masifa don ta san halinsa. Haka ma bata tsira ba sai da ya mata. Da rawar jiki ta ɓalle murfin motar ta shiga. Numfashin kirki ma kasa yin shi ta yi, kar ya balbale ta da faɗa. Sai da ya fita daga motar ta saki numfashi. Bata ji daɗin yadda ya banzatar da ita ba. Ta rasa laifin mai ta mishi a rayuwar nan har ya tsane ta haka. Ta dinga sharar ƙwalla har ya dawo. Ta yi saurin share fuskarta da mayafin jikinta. Sai a lokacin ta ji warin dauɗa da take. Dosai ta ji ta muzanta, rabanta da wanka tun a Madobi. Har tana tunanin ba za ta yi wanka ba sai ta dawo gida. Ashe gwanda da ta tsaya ta yi. Jikinta kwata-kwata babu daɗi, saboda ji take kamar ta kwaso duk wani wari da zarni da suke shaƙa a cikin ƙazantaccen sel ɗin. Shi ma wataƙila ya ji tashin da take yi. Ta takure kanta tana wasa da yatsunta. Ba ta yi aune ba ta ga za su sha kwana gidansu. Hankalinta ya kai ƙololuwar tashi. Ta ya za su ganta a haka? Ta yi kace-kace da ita. Babu wani ci gaba a tattare da ita sai na shekaru. Ba ta ga ta zuwa gida ba. Yanzu ya kike so a yi? Ƙasan da ya da murya zai yaudare ta, ta ɗauka har zuciyarsa yake magana. Ta san jira yake ta kwafsa, ta sha faɗansa. Idan ba ta yi wasa ba ma sai ya shaƙe ta a cikin mota har sai ta ji ƙamshin mutuwa. Wanka, wanka zan yi na canza kaya. Kaɗa kai Kafin ya juya kan mota suka bar unguwa. Gidansa na Kano ta gaya masa ya nufa. Hankalinta ya ɗan kwanta, za ta san dabara da za ta yi a rushe zancen koma gida yanzu. Ko ya tafi da ita Bauchi wajen Anti Maimuna, ko ta san yadda za ta yi. Wannan karan bata jira ya ce mata ta fito ba, ta fito daga motar. Suka gaisa da mai gadi, ya ba su makullin gidan. Wayarsa ce ta yi ƙara, ya duba kafin ya amsa. Ya miƙa mata makullin alamun ta buɗe. Kai tsaye ɓangarensa ta nufa, za ta buɗe ta ji ya ce ke. Ta jiyo ta kalle shi, ya nuna mata wani wajen. Ta ba hannunsa da idanu, ta ga ɓangaren baƙi ya nuna mata. Gwiwarta ta yi sanyi ƙalau, haka ta juya ta nufi can ɗin. Kamar kullum, gidan tsaf yake. Ban ɗaki ta nufa ta kunna ruwa amma babu na zafi. Sai ta fito ta kunna hita, ta zauna a bakin gado tana jira ta yi zafi. Har ta shiga wankan bata ji shigowarsa ba. Ruwa mai zafin gaske ta tara ta gasa jikinta da tawul. Bata samu soso a ɓangaren ba, sai shower gel ta yi amfani da shi da tawul. Ta gasa jiki, ta koma gefe ta yi amfani da shi tana ɗan gugurza jikinta. Muryar shi ta jiyo a falo, don haka ta buɗe ƙofa kaɗan ta kira sunan shi a hankali. Shirin da ta ji ya yi sa ta gaya masa abin da take buƙata. Ba ni da wasu kayan. Bai amsa ta ba. Ta ji dai ya buɗe ƙofa ya fita. Nan ta tsaya ɗaure da wani tawul ɗin na daban tana jiransa. Kayan baccin sai bata na wani riga da wando kwatin. Ta zuro hannu ta karɓa tana godiya. Kamar an tsoma ta a aljanna haka ta ji lokacin da ta sa rigarsa. Ta samu waje ta kwanta tana wani murmushi kamar wata shashasha. Sai da ta tana ba ta yi sallah ba, sannan ta miƙe da sauri ta fita zuwa falon. Yana zaune akan dogo kujera yana latsa waya. Ya Munir, zan yi sallah, ba ni da hijabi. Fuskarsa ta nuna alamun gajiya sosai, amma ya miƙe ya fita. Bai jima ba sai gashi da hijab, ya aje akan kujera ta ɗauka tana ƙare mishi godiya. Ta jima tana sallolin kafin ta idar ta fito falo. Abincin da ya bata ɗazu ta ɗauko ta buɗe. Farfesun kayan ciki ne, ya burge ta sai dai ya yi sanyi. Cikinta ma tsabar yunwa duk a cushe yake. Gashi tana tsoron yi masa magana don ya yi kicin kicin da rai. Ashe yana hankalce da ita, don ji ta ya ce idan ba za ki ci ba ki bani na bayar da shi. Ya yi sanyi ne. Tana gani ya harare ta, ta sauke kanta ƙasa, idanunta na kawo ruwa. Da ya tashi ya ɗauki abincin ya fita, sai ta ji yana kulle ƙofar falon. Ta saki kuka a hankali tana kwanta da kanta a hannun kujera. Da wanne yake so ta ji ne? Da kawo ta ɓangaren baƙi da ya don ya nuna mata matsayinta, ko kuwa da neman mafita za ta ji? An ɗauki tsawon lokaci kafin ya dawo ya same ta tana goge hawaye. Abinci ya kawo cikin wasu bowls guda biyu da ya ɗora a kan tire ya ajiye mata. Idan baki daina kukan nan ba ranki zai ɓaci wallahi. Bata kula shi ba saboda yadda ta ga abincin na tararin zafi. Nan da nan ta hau aikawa cikinta. Kankace kwabo ta gama da abincin ta ɗora ruwan sanyi. Ajiyar zuciya ta dinga saukiya bayan da ta shige cikin kujera ta lafe. Kin yi wanka kin ci abinci, tashi in mai da ke gida. Ta zauna sosai kafin ta yi ta maza ta ce ya Munir, ba za ni gida ba gaskiya. Ta yarda duk abin da zai mata ya mata, amma ba za ta je gida ba. Sai ina, kin fi son zaman kanki kenan? Ta girgiza mishi kai hawaye yana ƙara tsiyayo mata. Ko ina, amma ban da gida don Allah. Ka tafi da ni Bauchi. Ina? Sai kuma ya dariya mai cike da nishaɗi da tabbatar da cewa shaye-shaye ya cinye mata ƙwaƙwalwa. Yanzu ke idan na tafi da ke na cewa matata me? Ga ex-wife ɗita za mu zauna da ita? Sai ya ci gaba da dariya har ta ƙule. Ni ban ce gidanka ba. Ta share hawayen fuskarta. Ya tsagaita da dariya. Ya ce ke nake saurare. Ina za ki je in ba gidan iyayenki ba?
Gyara zamanta ta yi a karo na uku akan two-star ɗin da ke ofis ɗin. So take ta ji daɗin zaman, saboda ta san abin da za su tattauna zai iya jefa ta a wani yanayi. Farkon zuwan ta ofishin sai da ta yi tunanin ko ba nan ba ne ya kamata ta shiga. Kwata-kwata bai mata kama da ofis ba. Ta san ta karanta therapist a bakin ƙofa, sannan har ƙofar wajen aka raka ta. Maimakon farin bango da ta yi tunanin gani da ƙaton teburin aiki, sai ta ga akasin hakan. Wajen ya yi kama da ɗan falo ne na wani gida. Hakan ya taimaka mata wajen rage fargabar da ta zo da ita. You must be Firdausi, ta ji wata murya daga lungun ofishin. Ta kalli wajen da muryar ta fito. Wani mutum ta gani mai baƙar fata a mulmule. Ya miƙe tsaye, ƙaton tumbinsa da ya matse a cikin rigarsa ya bayyana. Zauna, zaɓi inda ya miki ki zauna. Ta ɗauke idanunta daga kanshi da ya sha ƙwaryen molo, Yana tuna mata da wanda ta taɓa gani a Maltesers. Ba ta ɗauka namiji ba ne, don haka ta nufi kujerar ta zauna a ɗarare. Mutumin ya ƙaraso da wata notepad a hannunsa. A kan teburin tsakiya ya ɗau biro kafin ya zauna a kan two-star ɗin. Sunana Dr. Tijjani, amma kowa yana kirana da Dr. TJ. Murmushin da ta yi saka ta jin wani ɗumi ya mamaye ta. Na samu damar kallon fayil ɗinki wanda ke ɗauke da takaitaccen bayaninki. Ta ɗan karkace saboda ta gane bayanin da yake magana a kai. Ya ci gaba. Wannan bayanin shi zai taimaka mana wajen taimaka miki da halin da kika tsinci kanki a ciki. Maganarsa dalla-dalla take fitowa, sannan yana yi yana haɗa da Turanci, yana kuma tsagaitawa, kamar yana son shaƙar numfashi. Aikina shine na taimaka miki wajen fahimtar abubuwan da suka same ki da kuma wanda zaki coping a nan gaba. Think of me as wani mai tarin shekaru wanda ya ga tarin abubuwa a rayuwa, wanda zai iya saita miki hanya ba tare da na gaya miki abin da zaki ba. Za mu tafi at your own pace. Ɗaga mishi kai tai saboda tana tunanin shine abin da ya kamata ta yi. Na san zaki ji wani iri, cewar zaki gaya wanda baki sani ba abubuwan da watakila baki taɓa gaya wani ba. Amma ki sani duk wani abu da za mu tattauna a nan is confidential. Ya ɗan buga notepad ɗinsa da biro a hankali kafin ya ce, idan kuma akwai abin da kike jin ba kya son tattauna a kai, babu matsala. You are in control. Za mu bi komai a hankali. Ya jingina da hannun kujeran cikin taushin murya ya ce, sanin mafarin abu yana taimakawa matuƙa wajen gane pattern ɗin abin. Zan so na sanya kika fara. Sai da ta cije leɓenta na ƙasa, ta shaƙi numfashi ta cikin huhunta, sannan ta fara gaya mishi. Bawa ne. Ta tuna fa bai san Bawa ba, sai ta gyara. Neighbour ɗin Ashraf ne, boyfriend ɗina. Ta sunkuyi da kanta saboda kunya da ta ji. Ta ɗago kanta ta ga ko alamu bai nuna a fuska ba, idan ma yana judging ɗinta. Ya bani na gwada, ina so na ji me ake ji a ciki, me yasa suke sha? Dr. TJ ya gyaɗa kanshi. Curiosity. Yawancin mutane da curiosity suke farawa. Ya kika ji da kika sha? A lokacin ba shi da daɗi, amma na ji daɗi. Happiness. Kamar ta gaya mishi ɗaya abin, amma sai ta kasa. Sun ɗan yi maganganu kafin ya tambaye ta akan karo na biyu da ta ƙara sha. A gaggauce ta ce, first time ɗin na samu ciki, sai Ashraf ya ce mu zubar, sai kuma na zama disturbed. To shine na nema na sha, don na ƙara jin wannan feeling ɗin na happiness. Daga nan kuma na zama addicted. Wannan karan ma gyaɗa kai yayi, kafin ya ce mata, za mu iya magana akan abortion ɗin naki? Kawar da kai ta yi alamun ba ta son maganar, don haka ya ce, okay, whenever you are ready. Amma yanzu abin da nake so ki yi kafin next appointment ɗinmu shine, ki rubuta yadda kika ji kafin da kuma bayan kin yi abortion. Ina nufin feelings ɗin in detail. Sai kuma ki rubuta yadda kika ji bayan kin ƙara sha ɗin. Ya yi mata wasu ƙarin bayanai sannan ya sallame ta. Ta yi assignment ɗin da ya bata, ba wai bata yi ba. Ya matuƙar bata wahala saboda ji ta kamar komai a lokacin yake faruwa. Abin da ya sa ta kusa ƙin zuwa, zancen ciki da ya yi ne da kuma zubarwar da suka yi. Abu ne wanda bata taɓa gaya wani ba, kuma bata jin za ta iya magana da shi. Gargaɗin da ya Munir ya mata kafin ya tafi ya bata a rehabilitation center ɗin ne ya sa ta tashi ta zo therapy section ɗin da rabin lokacinsa ya shige. Wallahi kika sa ni asarar kuɗi na, sai kin biya ni. Ai hanyar da zaki bi ki samu ba gagara ki zai ba, tunda har gida ne da ke mallakin kanki. Magana ta bige ta, amma ta daure ta cije ba ta yi kuka ba. Dr. TJ ya shigo ofis ɗin ya zauna a one seater yana ba ta haƙurin barinta tana jira. Na ɗauka ba za ki samu zuwa ba ne. Ta yi murmushi wanda ba dan yana kallonta ba ba zai gani ba. Ya tambaye ta akan assignment ɗin da ta ce ta yi. Tunaninta zai ce ta bashi ya duba, sai bai buƙaci hakan ba. Ita kanta ta lura da cewa ta fi sakewa wannan karan, saboda Dr. TJ yana da wani warmth a tattare da shi da yake saka take buɗe mashi cikinta. Wace rawa kike ganin kin taka? Ya tambaye ta. Ganin irin kallon rashin fahimta da take masa ya sa ya mata dalla-dalla. Na ji yadda Bawa ya miki tayin wiwi, yadda Ashraf ya taking advantage da kuma yadda kuka yi abortion ɗin. Wani ɓangare ne ke kika taka rawa a ciki? Ba ina tambaye ki ba ne don na fahimce ki da kyau, Firdausi. Sai ta ji wani relief kafin ta bashi amsa. Da na je na gaya mishi ina da ciki. Da mama na gayawa. Sai kuma yadda da na ya ribace ni muka zubar da cikin. Sai ci gaba da zuwa gidan da nai. Ya gyaɗa mata kai kafin ya rufe notepad ɗinsa. Ya ce so da dama mutum yakan yi ƙoƙarin wajen rage ko kuma canja alhakinsa domin ya kare kanshi. Part of therapy shine lura da irin waɗannan patterns ɗin a hankali, sannan a yi exploring ɗinsu over time.
Ya bar magana tasa ta tsarga mata tukunna. Assignment ɗin wannan satin shine, ina so ki rubuta duk wata rawa da kike tunanin kin taka. Hukuncin da kika yanke, ɓangaren da kike ganin kin ɗauki nauyi. Ranar ta fita daga ofis ɗin nashi ne bayan kunya ta lulluɓe ta. Kunya ƙarya da ta yi mishi. Bata gaya mishi gaskiya ba saboda ta fahimci wani abu. Ba laifin Bawa ko Ashraf ba ne, laifinta ne. Sun taka rawar gani, amma laifinta ya fi na kowannensu girma. Satinta 4 a rehab, ya Munir ya kawo mata ziyara. Ta gaida shi, ya amsa mata ba yabo ba fallasa. Ta zauna a kujerar kusa da tasa, ita ma tana sauraron bayanin progress ɗin da ake bashi a kanta. Ya nuna mata abubuwan da ya kawo mata tunda zuwa nata na bazata ne. Ta san za ta kwana 2 bata nemi abu ta rasa ba, amma duk da haka sai da ya ce idan akwai abin da take buƙata ta sa a mishi waya a gaya mai. Ta yi mishi godiya, yana shirin tafiya ta tsaye da shi. Ya Munir, don Allah ya maganar Ruki? Ya kafe ta da idanu masu kaifi yana haɗe rai. Ya ce, me na gaya miki last time? Don Allah ya Munir, na ji wallahi ba zan ƙara mu'amala da ita ba, amma ka taimaka don Allah. Idanunta suka ciko da ƙwalla. Tana da yara, ka taimaka ta gina rayuwar da take hasaso musu. An dan ɗauki lokaci bai ce komai ba, yana dai kallon yadda take ta share hawaye. Focus on yourself. Kamar ba zai gaya mata ba, sai kuma ya ce ƙawarki ta fito. Murmushi ta sakar mishi tana ci gaba da share hawayen fuskar tata. Na gode ya Munir. Dan Allah ka ce ta duba cikin kayana can ƙasan akwatina. Za ta ga takardun gidan, na bar mata shi. Na san ba lallai ta iya zama a cikin shi ba yanzu. Za ta iya sayarwa. Farin ciki sosai ta shiga jin cewar an sako Ruki. Ita shaida ce akan san da take wa Ahmadu. Haka kawai haɗuwarsu ta farko ta dawo mata. Lammaƙin ya dawo ya bata wayan nan, dan ya rantse sai ta bashi kuɗinsa. Haka ta zauna tana tunanin mafita. Kin ga ki zo, ga wani can zai biya miki bashin da ake binki. Yana waje yana jiran ki idan kina da ra'ayi. Ta gane sarai me yake nufi kuma ta yarda ɗin. Dan ba ta son koma gida babu wayar mama. Sannan ga jiki da jini, duk da ta ƙaryata hakan. Ta fi yarda cewar wulaƙancin Abubakar ne ba ta so. Matashi ne wanda ya ɗauke ta a motar tasa. Ta riƙa jin wani iri, dan a cikin mota ya fara kai mata hannu. Wani ɗan madaidaicin gida ya kai ta. Bata samu damar ƙarewa gidan kallo ba, saboda sunguma ta yi bayan ya kashe motar, ya yi ciki da ita. Mahaukacin bugun ƙofa ne ya tashe ta daga bacci. Bata san shi ɗin ba ne ko kuma abubuwan da suka sha ne ya sa kanta sarawa. A gurguje ta sa kaya a jikinta, ta fito falon inda ta tarar da wani ya nufi ƙofar zai buɗe. Wanda ya ɗauko ta, Imran, ya nuna mata ɗaya ɗakin yana faɗin ta shiga ta ɓuya. Sai da ta shige ƙuryar ɗakin sannan ta san da mutum a ciki. Wata mace ta gani riƙe da madubi a hannunta. Fuskarta ta sha jar hoda da ta so ta yi mata yawa. Jagiran nan an ja ta ta sako ta kusatar da kunnenta. Jambaki take shafa kamar ma bata san da shigowarta ba. Tashin muryar mace Firdausu ta ji yana doso su. Ta ƙara shigewa kamar mai niyyar bango ya tsage ta ɓace a ciki. A haka aka bankaɗo ƙofar ɗakin. Sai ga Imran, wani namiji, sai macen da ta kurma ihu da alamun ita ke hayaniya tun ɗazu. Kan uba! Ta yi kan matar da ke zaune a kan gado tana kwalliya. Firdausu ta yi tunanin to ko dai kurma ce, don bata motsa ba, bata kuma daina duba fuskarta a madubin ba. Sai da aka shaƙe ta sannan ta dunƙule hannu ta kai duka. Ɗaya namijin da Firdausu bata san sunan shi ba ta ga ya riƙo hannun matar, yayin da ta zaunan ta miƙe tana nuna ta da yatsa. Kar ki ƙara gigin taɓa ni, bana son iskanci. Ka gani ko? Ka gani ko? Ni ka janyo karuwa ta dake ni ko? Imran ɗin ne ya ce, Ruki, ki yi haƙuri ki tafi, ke ma Firdausu ki fito ki tafi. Wacce aka kira da Ruki ta koma ta zauna. Ba inda zan tafi sai ya sallame ni. Zuwa yanzu matar ta fashe da kuka ta nufi hanyar fita. Da alama ɗayan mijinta ne ya bi bayanta. Imran ɗin ya ce, yanzu ke Ruki da zaki rufa mai asiri shine zaki yi zamanki? Kin ga fa Firdausu, idan ba kai da gaske ba, ba za ka san tana ɗakin nan ba. Buyan me zan yi? Sai ka ce ba ni da gaskiya. Karɓo min kuɗi na in tafi ni. Fita ya daga ɗakin don ɗauko mata kuɗin. Ta kalli Firdausi. Sai ki fito ai. Kin wani shige kin rakuɓe kamar wacce ta yi wa sarki ƙarya. Firdausi ta fito ta tsaya, amma ita a tsorace take. Kar matan nan ta shigo ta rufe ta da duka, tunda ita dai ba za ta iya tana yaushe rabanta da damba ba. Dama da Hauwa ne suke yi na yarinta. Ki tsaya ki karɓi kuɗinki. Sai ta tsaya har Imran ɗin ya dawo ya miƙa kowaccensu kuɗinta, sannan suka fice, Firdausu na bayan Ruki. Haka suka wuce, matan namijinta na rarrashinta yana ta mata rantse-rantse. Ba su tsaya ba sai da suka kai bakin titi don taron mota. Da du sun yi shiru, Sai Ruki ce ta tambaye ta inda za ta je. Wajen wani Lamma za ni. Ruki ta yi dariya, Lamma shegen duniya. Ni ma wajensa zan je. Zan je na sai syrup ne. Tare suka je, Firdausu ta kirgo kuɗinsa ta bashi, sannan ya bata wayar mama. Daga nan gida ta wuce. Sai dai ta kasa shiga gidan. To ina za ta ce masa ta je ta kwana? Ba ta san wani bayani da za ta yi ba kuma. Da ta ga wani yaro ne ta bashi wayar da fitila, ta tabbatar ya kai, sannan ta juya ta tafi. Can wajen Sulama ta koma, sai ta tadda Rukin zaune suna ta hira, kamar ita da wasu ƙawayenta. To kamar kullum yau ma za mu dakata a nan, sai mun haɗu a kashi na gaba. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.